Ne dai da mai tallan auduga.
Kan Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya su ringa bayar da kyautar kuɗi ga ƙungiyar tsoffin sojoji don raba iyalan mazajen da suka mutu a fagen daga.
To shi wannan magana ce ta manya. Ka san akwai abin da ake cewa jin kai.
Amma Alhaji Garba, dan Allah, kyautar makaho ga mai idanu me ake nufi?
Wadata yi, makaho ya wadata.
A ji wani irin tsari, shugaban ƙasa ya buɗi baki, 'yan Najeriya da tuni sun je ƙasa, musamman karya manoma, tsada fetur, ba a samun abin da za a aje a matsayin rara balle a ba da a yi.
A'a, in aka kira irin wannan fa akwai wanda aka kira saboda su. Ba wacce aka yi kai Kabiru ka kawo kuɗi ka bai soja ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Kira ne na manya. Kuma ma wannan kiran shi zai fara sa nasa ba. Shi ya sa iyalinsa su sa.
Kwanakin baya fa kaɗan aka waye gari matarsa ita ma ta yi birthday, ta ce ga akawun wanda yake buƙata ya ba da tallafi. Anya Alhaji Garba, ya kuma a waye gari shugaban ƙasa ya zo da irin wannan kira.
To me laifi? Ai ba a hana mai ba da rago fata ko? Su ai aikin su kenan su bayar.
To amma abin tsoron an ce auren ɓarawo kayan ɗakin amarya suna cikin haɗari ayi.
Sai ta samu mukulli ta kulle da kyau, sai ta kulle abinta da kyau. In barawan zai shigo ta ce to tsaya in gyara ko? A matsayin ka na mugu, tun da kaddara ta sa na aure ka, sai ka tsaya kinkin ba. To wannan wani abu ne da za ta kula, a gaya mata barawo ta kula.
Alhaji Garba, kana nufin gwamnatin tarayya ba ta da hanyar da za ta iya tallafa musu sai an yi karɓa karɓa a wajen 'yan ƙasa?
Ai ita take da hanya, ta yi nata, tana kan nata kuma. Kwanan nan aka dinga biyan su giratutu da fanshan su. Aka ma ƙara musu kuɗi akan fanshan su. Mai karɓar 3,000 ya koma zai na karɓar 6,000. Mai karɓar 30,000 ya zai na karɓar 60,000. An yi maganar nan a ƙasa, ko da wasu ba su fara ba za su fara. Kuma wannan abu ne da Tinubu ya zo ya nuna cewa duk wani tsohon soja, tsohon ɗamara ma kowaye, to a biya shi kuɗaɗensa kaf na giratutu da kuke kira.
Alhaji Garba, wato irin abin nan in kaga gemu yayi kyalli ruwan wanka ya sha wuya, ya nuna 'yan Najeriya irin wahalar da ake ciki kuma gwamnati ta gaza.
Ai shi baya ɓoyewa, in na aje ya kasa zai ce nan na kasa, in na ya je ya iya zai ce nan na iya. Kuma in ka duba Tinubu ba yaudara a mulkinsa, babu zunɗe.
A yau ne aka fafata tsakanin sanatocin Najeriya da sabon ministan tsaro Christopher Musa. Jazaman zama ya yi jazaba kuma 'yan ƙasa sun kalla sun yi murmushi mai armashi. Domin babu shakka tashin tashina ana kallon cewa da ikon Allah ta gama yawo. Kamar yadda Garba Kore ya zo yana bayanin cewa Christopher Musa jarumi ne mai tsotsakarin kunama kuma ɗan ƙasa na gari mai kishin a tabbatar da an samar da tsaro.
Mai girma Christopher Musa ya je majalisar dokoki ta ƙasa wato wajen tantancewa, kuma Allah cikin ikonsa ya karɓi tambayoyi kala-kala kuma ya tsallake ya yi nasara. Su kansu 'yan majalisa sun jinjina masa, sun yaba masa a irin rayuwarsa da ƙuruciyarsa zuwa yau ɗin nan, irin gudunmawar da ya baiwa Najeriya da kuma nasarar da iya akan harkokinsa na tsaro. Kuma sun ƙara ja gare shi, sun ƙara kira gare cewa abin da iya a baya ya ƙara dagewa ya aikata abin da ya kai na baya ko ya fi na baya ma.
Ya sha tambayoyi kamar ba gobe.
Har haka ake yi daman can, haka ake yi. Kuma tambayoyin duk da iya su ai ya ba da amsa. Su da kansu sun jinjina masa. Ka san tambaya ce ta irin abin nan da ake cewa altsina uwa mai ƙarya. A tambaye ka ya kake, ka amsa, waye kai ka amsa, me ka taɓa yi, ya gaskiyar ka take, me kake da kai rayuwarka, ya mai kurakuran ka nawa, daidan ka nawa ko?
Nake na ɗauka Christopher Musa sai dai a gaisa kawai a ce ya ɗau takalmansa, waye bai da tarihinsa?
Daman tarihin ne ya jawo yawan tambayar ai, tarihin ne. Kuma ka san ana son gwani ya zo guri, in gwani ya zo guri ai akan tambaye shi, don Allah wajen yadda kake tsalle ka tsallake rami ya kake yi, kana burge mu wajen kaza. Ka tambaya ce kala kala ga ta nan kala kala. To kuma mun gode wa su yan majalisa, kuma shi ma Christopher Musa. Ka san ai a Najeriya 'yan Najeriya sun buɗe baki sun yi kalamai ga sunan ta social media kala-kala cewa Tinubu ya daɗe bai yi abin da ya dace irin wannan karan ba, ya yi abin da ya kamata a yaba masa a gode masa wajen ɗauko Christopher Musa a bashi minista defense. Kaga in ka kallaci maganganun da suka faru a baya, Kabiru, a baya lokacin da aka ce ritaya yi, wasu ma suka ce ƙarya ne, ba ritaya yayi ba, cire shi aka yi saboda zarge-zarge ko. To shi fadar shugaban ƙasa ta fito ta gaya 'yan Najeriya cewa lallai Christopher Musa lokacin ritayarsa ma ya wuce, irin an dan ɗaga kafa ne na irin kwarewarsa da daidansa da aka gani ba a son a rabu da shi ko.
Ai da mai 'yan Najeriya sun gaya shugaba Tinubu idan baka iya dariya ba kar kai ba, a bai kamata a sauke shi ba.
Bai kamata a sauke shi, to ka'ida ce ta aiki ta zo, babu kadda za a yi.
Amma Alhaji Garba, mota ta je gangara, dan me ba za a nemi waigi a saka mata ba?
Tun da ka'ida ce aka zo, ba za ka tsallaka rami ba, lokacin ka yayi, dole ne ka haƙura. To kuma akwai wani abu da ake cewa daman can consultation ko a baya. To duk ma ba a kai ga wannan consultation din ba, sai aka samu dama mai kyau, yanzu ya zama babban minista defense a ƙasar Najeriya.
Ko dai irin al'amarin nan makaɗin jiya malamin yanzu.
Ai ba haka ba ne, malamin jiya ne malamin yanzu.
Saboda an ka lura, shi Christopher Musa nasarar da iya mafi girma a duniya. Shi ne mutum.
Ma'ana dai bacin kun sassabe shi, kuka gane cewa lalle wannan tsarin kun yi kuskure, kuka dawo kuka tuba.
Ai ka'ida ce ta a sassabe, ka'ida ce. Yanzu kaga minista ai appointment ne ko? Ya fita daga sahun soja, yanzu ya zama shugaban sojoji ta ɓangaren Democrats. Yanzu shi Democrats ce ta kawo shi yanzu. Ba rigarsa ba.
Ka ce shi ma Zanna Bukar zai ringa sakawa ya aje kaki.
Yanzu zai iya danna Zanna Bukar ya duba zabgegiyar kuɓuta ko ya duba malum malum mai aska ya dora. In ya ga dama ma zai iya rawani, musamman in zai je fadarsa ta Zariya ko in zai gaida sarki, yanzu rawani za mu yi masa.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya su ringa bayar da kyautar kuɗi ga ƙungiyar tsoffin sojoji don raba iyalan mazajen da suka mutu a fagen daga.
To shi wannan magana ce ta manya. Ka san akwai abin da ake cewa jin kai.
Amma Alhaji Garba, dan Allah, kyautar makaho ga mai idanu me ake nufi?
Wadata yi, makaho ya wadata. Makaho an gaya maka kowanne ne ba shi da kuɗi? In makaho ya wadata, masu kuɗi nawa zai wa kyauta?
Ka ji wani irin tsari, shugaban ƙasa ya buɗi baki, 'yan Najeriya da tuni sun je ƙasa, musamman karya manoma, tsadar fetur, ba a samun abin da za a aje a matsayin rara balle a ba da a yi.
A'a, in aka kira irin wannan fa akwai wanda aka kira saboda su. Ba wacce aka yi kai Kabiru ka kawo kuɗi ka bai soja ba. A'a, ba haka ake nufi ba. Kira ne na manya. Kuma ma wannan kiran shi zai fara sa nasa ba. Shi ya sa iyalinsa su sa, sannan gwamnatin tarayya ta sa, sannan gwamnatin jihohi su sa, sannan local government su sa. Wannan abubuwa ne bisa al'ada da ake yi. Ma'aikatu.
Wai kwanaki baya fa kaɗan aka waye gari matarsa ita ma ta yi birthday, ta ce ga akawun wanda yake buƙata ya ba da tallafi. Anya Alhaji Garba, ya kuma a waye gari shugaban ƙasa ya zo da irin wannan kira.
To me laifi? Ai ba a hana mai ba da rago fata ko? Su ai aikin su kenan su bayar. Idan sun ce kai ma ka kawo naka, sun ce sadaka ce, ai sadakatu jariya ko? Ai ba laifi ba ne. Wannan ita zai iya yanzu daga yin wannan magana ta sai zuwa yanzu ka san iya nawa za a tara?
To amma abin tsoron an ce auren ɓarawo kayan ɗakin amarya suna cikin haɗari ayi.
Sai ta samu mukulli ta kulle da kyau, sai ta kulle abinta da kyau. In barawan zai shigo ta ce to tsaya in gyara ko? A matsayin ka na mugu, tun da kaddara ta sa na aure ka, sai ka tsaya kinkin ba. To wannan wani abu ne da za ta kula, a gaya mata ɓarawo ta kula. Amma mu abin da muka yarda da shi a nan, kira ga manya ai kira koyarwa ne. Me yasa ma addini ya nuna mana kai zaka a bayyane dan wanda ba sa yi su ma su zo su kama yi?
Alhaji Garba, kana nufin gwamnatin tarayya ba ta da hanyar da za ta iya tallafa musu sai an yi karɓa karɓa a wajen 'yan ƙasa?
Ai ita take da hanya, ta yi nata, tana kan nata. Kuma kwanan nan aka dinga biyan su giratutu da fanshan su, aka ma ƙara musu kuɗi akan fanshan su. Mai karɓar 3,000 ya koma zai na karɓar 6,000, mai karɓar 30,000 ya zai na karɓar 60,000. An yi maganar nan a ƙasa, ko da wasu ba su fara ba za su fara. Kuma wannan abu ne da Tinubu ya zo ya nuna cewa duk wani tsohon soja, tsohon ɗamara ma kowaye, to a biya shi kuɗaɗensa kaf na giratutu da kuke kira.
Alhaji Garba, wato irin abin nan in kaga gemu yayi kyalli ruwan wanka ya sha wuya, ya nuna wa 'yan Najeriya irin wahalar da ake ciki kuma gwamnati ta gaza.
Ai shi baya ɓoyewa, in na aje ya kasa zai ce nan na kasa, in na yaji ya iya zai ce nan na iya. Kuma in ka duba Tinubu, ba yaudara a mulkinsa, babu zunɗe, babu girman kai, babu wulakanci, ba kaskanci, babu raina na baya, ba kuma raina na gaba, babu kuma bankice akan tone-tone, ba terere. Abu yake yi salan da kuke cewa salan. Duk in ka lura za ka ga cewa gunda ya kamata ya ce a gyara zai ce a tare mu gyara. Ku zo mu tare 'yan Najeriya.
Amma dai 'yan Najeriya sun ce kaska ce raɓu mai jini.
To wasa raɓa ya bata jini, shi daman da kayansa aka gan shi. Tinubu ne a Afirka, kaf Afirka ko ƙasashen Turai ba samu ɗan takarar da ya fito takarar shugaban ƙasa da kuɗin kansa, ba wani ne tsaye da shi ba ban da Tinubu. Duk Najeriya ba a taɓa yin ɗan takarar da ya fito da kansa, ya tsaya da ƙafarsa, ya ɗauki dukiyarsa, ya biya hukumomi, ma'ana ma'aikatan zaɓe da ma'aikatan kwamiti da duk wani abu da ka sani na kamfen. Tinubu da kuɗinsa bai karɓa a gun gwamnatin Buhari ba, bai kuma karɓa a gun wani ɗan kasuwa ba, bai karɓa a gurin wani babban kamfani don a tsaya masa ba, da kuɗinsa.
Kai dai Alhaji Garba, tunda baka da labari ka ja baki kai shiru ka sa sakata, nan gaba sai a gaya maka abin da ya faru.
To tun da kai kana da labari ba sai ka tona masa asiri ba.
Kai ka taɓa ganin wuta ta kama ba tare da an kunna ashana ba ko an ɗauko an jona mata?
Ya wuta tana iya kama kawai mana, nawa aka yi, gida nawa ne ka kwanta bacci ka tayi kaga ya ƙone a nan ƙasar? Me na wani zancen gida yana kama da ba a kunna wuta sai ta kama? Nawa ce ta kama ga ta nan muna kallo.
Kai kana nufin kawai an gan ku a sama ba tare da wani ya sa muku tsani ba?
A'a, mutane sun taimaka, sun fito sun taimaka Tinubu irin su Ganduje wajen kamfen da tallata shi da irin ƙoƙarin ya an yi sai an yi wani sai an yi wani, amma da kuɗinsa ya yi, da kuɗinsa Tinubu yi takara, ba wani mara kunya da zai ce ya tsaye da
Magana ta tabbata dama ƙuri'a 'yan Najeriya saya kuka yi da kuɗi ko?
To in ka ce saya muka yi, ba sai ka gaya musu ba? In ka ce musu ya muka yi, amma an taɓa siyasa ba kuɗi ne? Za mu yaudari ɗan Najeriya ne don muna magana ni da kai, ɗan Najeriya bai san da kuɗi.
Wato gaskiyar lamari, ruwan sanyi ya yaji, dole to yau kuka, gaskiya ta fito.
To Allah sarki, to za ta ƙara fitowa nan gaba ma, don za mu kuma fito da kuɗi mu fito takara.
Eh, wato kai ma ka tabbatar ba ku da nagartar da za a kalle ku a zaɓe ku.
Ai komai kyan ka sai ka yi wanka. Bahaushe ya yi magana ce komai kyan ka sai ka haɗa da wanka ko? Yana da kyau ma ka ƙara wanka. Mu ba za mu hana Tinubu kyauta ba.
To a nan ma dai 'yan kwangilan Najeriya sun girke akwatin gawa a ofishin ma'aikatar kuɗi na tarayya kan bashin da suke bin gwamnatin Tinubu na cewa an karya su, ana ta mutuwa ana haɗe zuciya.
Al'ada ce ana yin haka a gwamnatin baya ma an yi irin wannan guri da yawa. Wani sa'in ma sai a ɗauko akwatin gawa a ce gawawwaki aka kawo. To ai al'ada ce ta ma'aikatu. Su ma za a kallace su. Duk wanda ya korafi a gwamnatin Tinubu, to Tinubu zai kallace su kuma zai kawo musu ɗauki. Ai ma wata ilma dan sun ga zai musu nema suka zo suna yi. Ai akwai wannan ka je gidansu salama da 'yan sanda za a koro ka. Duka za a yi ma. In ka je
Alhaji Garba, idan ka ga kumfan ruwa ka san ya daɗe yana neman hanya bata samu ba ne.
To shi ruwan ko?
Eh.
To ai an ce shi ba a tare ma hanya, garin ya aka tare ma hanya, Kabiru?
Ka san an ce ba abin da ba za ku iya ba, ba taɓa ganin tsarin da 'yan kwangila ke shan wahala a Najeriya ba irin wannan lokaci.
Allah sarki, to Allah ka ƙwace su, Allah ka kawo musu ɗauki. Tunin ba a taimaka 'yan kwangila. Mai girma shugaban ƙasa, muna kira gare ka cewa a taimaki 'yan kwangila a biya bashin da suke bi. Muna roƙon ka Tinubu, wannan ai saƙon ya isa ko, Kabiru?
Ina a gari an waye gari ana biyan su kawai.
To a waye gari ana biyan su, Tinubu, ka waye gari kana biyan 'yan kwangila dan Allah.
Na baba, na baba, duniya almara.
Wato ai shawara ka zo da ita, ni kuma ka san bana goyon bayan ƙarya ko?
To a nan kuma sai 'yan Najeriya sun yi kira ga shugaba Tinubu ya gaggauta tsige Malam Nuhu Ribadu daga matsayin da yake kai, tunda an ce ga ɗan Jigawa can shi ma an janye shi.
Allah sarki, to ai dama in kai yawan farin jini to za ka yi yawan bakin jini. Duk wannan Allah ya sa ya riƙe gaskiya to zai sha wuya da makaryata. Idan kuma ka riƙe ƙarya za ka sha wuya da masu gaskiya. Ai Malam Nuhu Ribadu dole ya sha wuya da makaryata tunda ya riƙe gaskiya. Ai ka san shi makaryaci ba wanda yake kawo hari he mai gaskiya. Sannu Malam Nuhu, sannu Malam Nuhu, sannu. Ai tun yana ciki ake ma hasada, in dai ɗa ne na gari to baya zuwa duniya ma sanyi kalau, tun yana ciki ake ma hasada. Kaga ai koyi ne, gashi nan annabawan Allah ba wanda
A nan Garba, duniya rami ce, mai hangen nesa ne kaɗai ke gane tsayin ta fa.
Eh, shi yasa ma Allah yake zaba ya ce wane ka zama, wane kai kuma ka jira saboda shegen halinka. Yau na
Saboda haka aka ce ka baro tsuntsu kuwa ka tafi da hankalinka.
Eh, haka yake. Ai tsuntsun ma da aka yi masa fuka-fuki an masa ne dan sharin dan adam. Ba ba zai rayu ba. Eh, tahi tsuntsu, tahi malam tsuntsu. Da Nuhu Ribadu, Allah ya kare.
Yanzu idan shugaban ƙasa ya ansa kiran 'yan Najeriya, Alhaji Garba, an ce a jajanta maka.
To ai shi shugaban ƙasa yana da hankali, kafin a ce a cire Malam Nuhu ba shi aka ce a fara cire ya ba Tinubu. Tun ɗan Najeriya yake cewa a cire Tinubu, 'yan majalisa ku cire Tinubu, kar a sake zaɓar Tinubu. To yau ta zo kan Malam Nuhu, ai Malam Nuhu ya auna arziki. Sannu Malam Nuhu, Nuhu Ribadu na kowa.
To ai an ce rana ta tafi amma har yanzu inuwa bata zo ba, me yasa?
Ba komai, da inuwar da ranar masu su za a tambaya, Allah ne yake da iko da su. Ikon Allah ko dole sai kallo. Sannu Malam Nuhu Ribadu ikon Allah.
To da me za a rufe saboda lokaci?
To mun gode wa Allah, Kiristofa Musa ya samu dama zai kama aiki ga dangadan. Muna ƙara kira ga Kiristofa Musa, halayen nan nasa da yake da su kar ya canza. Na farko dai kaga shi mai taimakon addinin Musulunci ne, sannan mai taimakon addinin Kiristiyano ne ko?
Kiristiyano? A'a.
Sannan za ka ga cewa shi mutum ne mai kishi a kan ƙasa. Kuma an ka duba abin da yake wa mutanen Najeriya ba da bambanci ga kowane irin.